Salamu alaikum jama'a masu kallon mu. Yau muna tare da wato jaruma wadda ake cewa Momee Gombe, amma ɗaya sunan za ku ji daga bakinta. Mun zo mu tattauna da ita har cikin gida, wato ta ba mu dama muka shigo wajenta. Za mu yi tattauna da ita na minti 1 zuwa har minti 10. To, salamu alaikum malama.
Amin wa alaikum assalam.
To, aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Da farko dai, ya sunan malama?
To, sunana Maimuna Abubakar, wadda aka fi sani da Momee Gombe, jaruma a masana'antar Kannywood.
Amma ni kuma wanda aka ce mun da aka rubuta cewa aka yi Momee Gombe, Momi ba suna ba ne kenan?
A'a, suna ne wani.
Na san sunan mama ne ko na shi sake cewa Momi.
Eh, sunan kakanmu ne, shi yasa iyayenmu suke ce mun Momi, saboda ba sa iya kiran suna.
To, da farko dai gashi mun zo wato inda kike har gida, kika bani dama na shigo. Yanzu me za ki iya cewa, kuma me za ki iya cewa da jama'ar da suke kallon ki a wannan akwatin talabijin, wato Hijira TV? Me za ki iya cewa da jama'a? Da farko dai a taƙaice tarihinki nake so in ji kaɗan, kuma jama'a suna kallon ki.
To, Momi dai asalinta 'yar jihar Gombe ce. Sannan kuma a can ne makaranta na gama. Akasari ma gaskiya wannan business ɗin shi ya kawo ni Kano, shi ya dawo da ni zama a nan garin.
Wanne ne business ɗin kenan? A tambayar ki nake, wani business kenan?
To, business ɗin shirya fina-finan Hausa.
A Kannywood kenan. Da kika ce kin makaranta a Gombe, firamare ko sakandare, ko iya nan kika tsaya?
Firamare har secondary school duka a Gombe na yi.
Kuma kina ganin za ki iya ci gaba ko kin tsaya a haka kenan?
Eh, zan ci gaba. Yanzu ma ina neman admission, insha Allah zan ci gaba.
To, Momi, da farko dai kin gabatar mana da sunanki, kuma jama'a masu kallon mu muna tare da su. Yau fagen ki ce ta ɗan tambayoyi ɗaya, biyu zuwa uku. Yanzu farko aka ce a fina-finai da kika fara yi, da kika shigo, ta wace hanya kika shigo Kannywood, kuma wani sha'awa harkar fim ta baki har kika shigo daga garin Gombe kika shigo garin Kano? Tunda na san Kano dama ita ce cibiyar masana'antar wato fina-finai na Hausa. Daga wani ɓangare kika fito, daga kuma waye ubangidanki wanda har jigo kika yi sha'awa, ko wata kika gani ta burge ki, ko kawai dai kin sa ra'ayin me?
Gaskiya ni dai dama asali yana burge ni tun ina karama ma. Ina gani kowa ya sani a gidanmu abun yana burge ni sosai. To shine kawai abin da ya fara samun sha'awa. Kuma sannan ina da confidence din kawai zan iya. Ina ganin kawai duk abin da aka sani, in na kalla fim na ga duk abin da aka yi, sai in gani ma zan iya, sai in ta kwatantawa. To wannan abin ne kawai shi ya ci gaba da jan ra'ayina har na kawo lokacin.
Yawwa, to da kika shigo masana'antar Kano, daga can kika taho nan har zuwa wato cikin garin Kano, ko da akwai wakili? Kin san kowa da akwai hanya, akwai ƙofa, akwai inda ba ƙofa. To amma mu san wane ne dai jigon naki ba, nake so in ta sani dai, saboda yau jama'a masu kallon mun sani.
Producer Usman Ma'azu shine ya kawo ni masana'antar Kannywood. Kai, ƙarshe ma shi kanshi shi ya kawo ni Kano ma gaba ɗaya. Don dalilin shi ma na fara zuwa Kano gaskiya.
Wato Usman Ma'azu kenan, wannan producer wato na Kannywood. Yawwa, to kuma amma kamar yanzu fina-finai ya saki a fina-finai ne ko iya kuma kamar wani fina-finai kika yi a cikin Kannywood zuwanki?
Kai, na yi fina-finai sun kai biyar ko shida haka.
Za ki iya gaya mana kamar ɗaya, biyu zuwa uku daga ciki?
Eh, akwai Ango, akwai Melaya, akwai Burin Raina, akwai oh, sunayen abin yana ɗan dishe mini. Akwai Farisa, akwai
Kin san dai wato fina-finan ai da yawa ne, kuma ga wanda ba a gama ba, ga wanda aka fara, wannan larurar ta zo ta Afirka ma duka. Sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙinta. Yanzu me zaki ce da jama'a masu kallon mu akan wannan abubuwa da suke faruwa na ɓangaren Kannywood? An ce ga Momee Gombe ta zo, ita ce sabuwar actress a wannan shekarar 2020. Amma za ki gaya masu daga wani lokaci kika fara wannan acting din, saboda duniya ta sani. Kin san wani sai a ce ga wani ba banza ba, ya sha wahala, amma wani sai ka ji an ce ai jeje ya zo, sai a ce yau ya zo. Eh, za ki kai kamar wani lokaci ko shekara nawa?
Eh, gaskiya dai ba zan wuce shekara 3 ba.
Yanzu kin kai shekara 3 a Kannywood.
Na kai shekara 3. Shekara na 3 yanzu a masana'antar Kannywood.
Kuma a cikin wannan fina-finan da kika yi, kamar da wani jarumi kika yi, wanda ko ƙananan jarumai ne ko manyan jarumai?
To, na yi da Ali Nuhu, na yi da Adam A Zango, na yi da Abdul M Sharif, to da an yi da Sase, duka dai ga su nan.
Ki ce jarumawan da ake ji da su ma a Kano kin yi fina-finai da su. Kin ga to da akwai nasara kenan. Eh, kuma amma a yanzu shigowar ki, kin taɓa ganin wani ƙalubale ne ko na ƙiyayya ko na soyayya da ke gani? Kin gani, kin san akwai wani zaki ga soyayya baya manta ta, akwai kuma ƙiyayya da aka nuna maka ba za ka iya manta da ita ba. Ita takaitacciya nake so, daɗin da kika fara ji a masana'antar Kannywood.
To, gaskiya daɗin da na fara ji shine lokacin da na zo ni nake neman abu, to sai Allah ya kawo ni har lokacin da ni za a nema a ce kaza, wance muna so ki ba mu date za mu yi aiki da ke idan kina da lokaci.
Gaskiya wannan babban nasara ce, tunda kana zuwa baka san za a kira ka ba, har aka zo aka ce kai ake jira ka bayar date, in wata 2 ka bayar, 3 za a jira ka a zo a yi aikin da kai. Ɗaukaka ce na. Amma na san kin fuskanci daman ka ga soyayya za ka iya ganin ƙiyayya, amma na san ƙiyayya kaɗan ce. Me kika gani tukuna na ɓacin rai?
To, duk ɗan adam ɗin da ya samu ɗaukaka dole zai fuskanci irin wannan ƙalubale ko makamantan haka. Amma dai gaskiya alhamdulillah ni ina zaman lafiya da kowa, ina respecting ɗin kowa, kowa ina bashi girman shi, ko na san ka ko ban san ka ba, in dai aiki a da kai ina iya ƙoƙari in ga na baka girman ka a matsayin ka na wanda ka fi ni. Kawai iya abin da nake yi.
Allah sarki. Yanzu a masana'antar nan, kamar waƙoƙi da muka kina yi da jarumai manya haka, kamar waƙoƙi kin yi aƙalla sun kai nawa?
Kai, gaskiya suna da yawa, ban sani ban sani.
Aƙalla za su iya kaiwa kamar nawa?
30 ko 40 ko 50.
Waƙoƙi a nan. Amma a cikin waƙoƙin kamar guda biyar, za ki iya wanda kuka yi da jarumai, kamar wacce da wacce ce tafi burge ki kuma ke santa?
To, kamar guda biyar? To, akwai wata waƙa Jaruma. Tilas ganinmu, tilas barinmu, ƙaunar kitin da na yi nisa, san babatin na fasa ko za a ce mini na ba da rai fansa.
Kai, amma tare kuke waƙar audio ɗin ko wata ce ta yi?
A'a, wallahi shi yayi kayansa.
Shi ya kayansa. Kawai ke ƙaunar waƙa ce da aka sa bidiyo. To yanzu a cikin wa'annan mawaƙan da kika yi waƙa da su, kamar jaruman nan za ki ɗauki lissafo mu su Adamu, su Hamisu ai.
Wallahi ƙaunar waƙa.
To wane ne ya fi burge ki a waƙan kuɗa?
Gaskiya ni dai duka suna burge ni, ka san saboda me yasa? Saboda kowa idan na zo muna wasa, muna dariya, muna nishaɗi, za mu yi tamkar dama mun saba haka. Ba na jin wani ɗar ko wani abu. Dama muna wasa, muna dariya, mun saba. To duk lokacin da za mu yi kawai zai zama mun kamar haka ne yadda nake rayuwa, kawai haka ne.
To amma irin waƙoƙin da ke faɗa kamar wannan jaruma kika ce, sai kuma wace waƙa kuma a cikin uku na ciki gaya mun a yanzu?
To, akwai wata waƙa da muka yi da Adamu. Gaskiya waƙa tana
Wa kenan Adamu? Adamu Wasan gudu eh?
Adam A. Zango. Adam A. Zango.
Adam A Zango, eh, wace waƙa ce? Kike ce da akwai taurari mara kyau waƙo. Lallai shekarar nan tamu ce 2020 ko? To kamar waƙar da kuka yi, za ki iya mun baitinta?
In dai da rabon soyayya ke zaki zamo madubina, cika burina kar na zamo daban baya.
Shi waye rena, Adam A Zango ne ko Breka ko Umar M Sharif?
A'a, wani mawaƙi ne ana ce mai Auta Jiboy, yana nan a ƙasar Nijar yake gaskiya.
Ki ce akwai kowa zai iya yin waƙa in Allah ya sai ka hau saboda daɗin waƙa kenan.
Eh.
In aika saƙo ne waƙa ko jin daɗinta ne ko kiɗanta?
Gaskiya aika saƙo ne da kuma jin daɗin ta. Saboda duk kowa yana da basirarsa a rayuwa, kuma duk inda kake za ka iya yin waƙa in har ta yi daɗi kuma Allah ya sa za ka ci abinci a kai. To wanda baka yi zamani ba ma sai ya hau waƙar yayi kuma sai ya ji dan waƙar ta yi trending sosai.
To yanzu a shekarun nan kamar uku da akwai wanda suka shekara 10, suka yi shekara 15, suka yi shekara 8 suna neman su yi suna, sai kuma ke lokaci ɗaya ke ma shekara 3 gashi kuma tauraruwar ki gashi nan sai zagayawa take. Me za ki iya cewa da wato ko producer ki ko daraktocin ki ko dai wakilan ki, abokan aikin ki? Kin san su suke ba wa mutum ƙwarin gwiwa, in ba su ba mutum. Me za ki iya cewa godiya gare su?
Da farko gaskiya zan gode wa Oscar Okoto saboda ya taimake ni sosai. Me ya taimako? Idan ni ina da confidence in zan yi abu, to dole ina buƙatar jagora wanda zai dinga bani ƙarfin gwiwa, zaki yi kaza, ko in ce a'a ba zan iya ba, zaki kamar yadda wani yi, zaki ki yi kaza, ya kuma tilasta mun dole dole sai na yi yanda yake so, ko da ko ni ba zan iya ba ko ba na jin daɗi, shi yakan tilasta mun dole sai na yi yanda yake so. To kaga wannan ci gaba ne, saboda idan har na yi gobe ba zai zama min ciwon ba zan iya ba. Kuma ana so kowane jarumi ya zama komai ya iya.
Haka ne. Yanzu a kamar irin show na wasanni haka da muke gani daga irin su Ghana, Niger, irin Afirka dai haka. Kin taɓa zuwa wani garin wasa haka?
Eh, na je.
A wannan shekarun duka?
Eh, na je.
Kin je ina da wa da wa?
Na je Niger, na je Abuja, na je Sokoto, sannan na yi a Gombe gari na.
Duk show haka kuka yi, kuma da manyan jarumai ne ko yara?
To, da manyan jarumai mana.
Kamar wa da wa kenan?
Na yi da Adam A. Zango, na yi da Hamisu Breaker, na yi da suna da yawa, na yi da Sase, na suna da yawa, na yi da Garzali Miko.
To me zaki iya cewa da wato da akwai jarumawa zaki ga mata haka kamar ku 10 ko 15 aƙalla, za ku kai nawa haka mata da suke club ɗinki haka? Za ku kai nawa wanda kuke irin acting ɗin ko waƙa ko fim haka, a wanda kika sani mate ɗinki banda manya?
Gaskiya suna da yawa.
Aƙalla za su kai kamar nawa?
To, 10 ko 15.
To aƙalla 15, kuma kika zama kamar ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku. Ba ki taɓa ganin ƙalubale ba, wata ta gaya miki magana ko wani abu, ko waccan ba a yi da ita, ko waccan ba ta iya ba, ko wani abu?
To ban sani ba, inda sun yi wani tunani sai dai watakila a zuciyarsu, amma gaskiya yadda muke zama da su, muna zama lafiya da su, sannan kuma muna ba wa junanmu shawara. Ban tunanin akwai wani problem, sai dai ban sani ba, ka san zuciyar ɗan adam, amma gaskiya ni ban ganin wani abu tattare da su. In kuma akwai ma irin masu wa'innan tunanin, to gaskiya ina ganin rashin tawakkali ne ko kuma rashin tunani ko rashin ilimi, saboda komai da kake yi a rayuwa akwai nasaba, sannan kuma akwai nasara. Ubangiji shi ke ɗaukaka mutum.
To na ji wannan. Mummy, kin san ɗaukaka dama tana da irin wannan. Wani tana zuwa mai da daɗi, wani tana za ta zo ma da zafi. Kamar yanzu sai ka ji an ce wai Momee Gombe da ainihi ai da ta zo soyayya suke da Breaker kaza ka abu ya faru har an kama musu Breaker. Wannan magana wai ko kamar gaskiya ce ko ƙarya ne?
To ka san ɗaukaka ba yadda ba ta yi. Hamisu Breaker abokin business ɗina ne. Sannan masana'antar mu ɗaya. Sannan duk wani abin da za a ce kaza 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 kaza, gaskiya ban san shi ba. Kawai dai abin da na sani, Hamisu Breaker abokin business ɗina ne. Su Abdul, su kowa abokin business ɗina ne. Zan iya yin business da kowa, ka gane abu? To tunda zan iya yin business da kowa, me yasa ba zan yi da Breaker ba? Ba gaba nake da shi ba, ba faɗa nake da shi ba. Kawai abokin business ina ne, business ne yake haɗa ni da shi, ba wata halaka ko wani abu kwata kwata ba. Kawai dai business ne yake haɗa ni da shi kamar yadda yake haɗa ni da kowa.
Amma kamar a waƙa sai a ga waƙoƙin da kike ba wa mutane, amma kika zo waƙar Breaker sai a ga kamar tausayi ko soyayya ko waƙoƙin ne suka fi damunki akan waƙoƙin sauran.
Ba haka ba ne. Kawai yanayin waƙar ce a haka, amma kowa in zan yi waƙa da shi yanda ya kamata haka nake yi, saboda ba wa kaina zan yi wa ba, wa 'yan kallo nake. Abinda 'yan kallo suke so ni shi nake so, ba wai abinda ni nake so ba, a'a, abinda ɗan kallo yake so ni shi nake so. To duk abinda waƙa ta bayar shi nake iya ƙoƙari in ga na nuna wa ɗan kallo saboda ya fahimci yadda abin take.
Yanzu kamar wannan waƙar da Hamisu Breaker yayi, aka je shi an kai wajen shekara ɗaya ma wanda ana cikin waƙar aka sami ankwa, sai aka zo aka sata a cikin wannan wato program ɗin da ake cewa an yi faɗa da Momi da Hamisu Breaker. Ashe ƙarya ne ma.
Wallahi ƙarya ne, saboda shi wannan abin da aka yi na anka program ne, ya je wasa ne sai aka yi program, ka gane, sai aka yi hoto. To hoton ya jima, to ba a tashi ɗauko hoton ba. Ka san mutum da in yana son zuzuta abu, ba a tashi ɗauko hoton ba sai
Ai ɗaukaka, kin faɗi wata magana, kin ce ɗaukaka tana zuwa da irin wannan abu, kuma dama haka take. Shi kuma ta nan ɓangaren aka ce ga hotonsa, ga shi an kama shi, tunda shi ba mai laifi ba ne ba.
Gaskiya ne, kawai da shi jarabta ne, Allah ya jarabce shi da shi da ni da gaba ɗaya, kawai jarabta ce kawai, Ubangiji Allah ya yaye mana.
Amin amin. To me zaki iya cewa da masoyanki wanda suke kallon mu akwatunan talabijin nan? Me zaki iya cewa da masoyanki masu kallon ki?
To abin da zan ce, ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan ina roƙon Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya. Sannan wannan cuta da take damun ƙasashen mu gabaki ɗaya, ina mai roƙon Allah ya yaye mana shi, ya kuma nesanta mu da shi gabaki ɗayan mu.
Mu bayan sa ne a koda wani lokaci muna mishi laifi. To alfarman Annabi, Ubangiji Allah ya yi mana shi, kuma ina musu fatan alkhairi ga baki ɗaya. Kuma ni Momee Gombe tasu ce, don su nake yi, kuma ina ƙaunar su ko da wani lokaci.
Wato masoyan naki. To muna tare da wato Momee Gombe, wadda ta tattaki, ko in ce ne tattaki na zo har gidanta na nemi alfarma, ta ce in shigo mai magana akan abubuwan da suke faruwa. Kasan akwai tauraro, da akwai farin tauraro, akwai mai haske, akwai duk masu haske ne, amma da akwai wanda za a gan shi shi can in ka leƙa sama za a gan shi wato walƙiya yake sosai. To Allah ya bata lokaci, kuma da akwai abubuwa, da fatan kuma za ki riƙe ɗaukakan nan, saboda jama'a kin ga yadda suke, ko ba haka ba? Da akwai masoya da suka ce suka yi mana leta, suka ce suna son mu hira da wato Momee Gombe. To shi sa na ce bari in zo in same ki, kace in zo in same ki a gida, ba sai kin zo ma ofis ɗin da muke ba. To mun gode Momee Gombe, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.